Ina son in ɗan ja hankalin wato musamman iyayenmu malamai da kuma almajirai da ɗaliban ilimi. Lallai ya kamata a ce ƙoƙarin da ake yi a ƙara. Hakika ana cikin wasu kwanuka da al'umma suke buƙatar faɗakarwa. In dai manzon Allah mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce al'ulama'u warasatul anbiya. Lallai hakika malamai su suke gada annabawa. Kaga Allah maɗaukin sarki ya aiko annabi ɗaya ma al'umma babba. Allah ya aiko ma duniya annabi ɗaya ya ce ya yi ta bakin ƙoƙari ya samar da haske bayan duhwai. Yanzu ka wakilcin da ke akwai na annabawa, hakika alhamdulillah akwai malamai, akwai ɗaliban ilimi, akwai mutane masu ruwa da tsaki cikin harka ta addini. Ya kamata a ce a mai da hankali ƙwarai, al'umma ta fazama ta tasamma wani kwazazzabe wanda gaskiya abin da ake ciki yanzu yanayi ne mai ban tsoro ƙwarar gaske. Yanayin nan na sha'anin tsaro abin yana da ban tsoro ƙwarar gaske. Abubuwan da suke faruwa na lalacewar yanayin al'umma, musamman sha'anin tsafe-tsafe, abin na neman zama ruwan dare. In ka kalli yankunan da ake fama da fitintunu, musamman fitintunun na banditry, fitintunun nan sun haifar da abubuwa marasa kyan gani, wanda malamai ya kamata kar su yi ƙasa a gwiwa, su tashi su yi ta kira. Akwai wakilci, akwai wakilcin annabawa ƙwaran gaske. Akwai mutane za ka iske gari ɗaya Allah maɗaukin sarki ya samar da malamai da almajirai gwargwadon abin da ke akwai. Kowa ya tashi bakin ƙoƙarin shi a yi ta kira. Hakika magana ita ce Allah maɗaukin sarki ya aiko don a gyara mutane. Annabi Adam da magana ya zo, Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam da magana ya zo, Attaura magana ce, Linjila magana ce, Alƙur'anin nan gabaki ɗaya magana ne. Idan mutum ya lalace sai Bahaushe ya ce bai da magayi, ai bai da mai gaya mai magana. Idan ko yana da mai gaya mashi ya lalace sai a ce ba shi jin magana ne. Da haka maganar nan tana amfani yan uwa musulmi. Malamai a tashi, har ma in ta kama a riƙa zuwa wuraren firan mutane, kasuwanni da wuraren haɗuwar jama'a, a yi ta bakin ƙoƙari, a yi ta kira. Lallai haƙiƙa akwai mas'uliya kan mutanen da Allah ya ba su wakilcin addini. Ya kamata kowa ya tashi bakin nashi ƙoƙari, a yi ta kiraye kiraye, al'umma su komo ga nagarta, al'umma su komo ga nagarta, a samu a tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, a yi istighfari, a yi nadama abubuwan da ake ciki. La'allallah yankashifu ma bina min al-masa'ib. Ta yi Allah madaukakin sarki ya kuranye mana abin da muke ciki na bala'o'in nan. Madaukakin sarki Allah shi yafe mana.
Amin.
Allah ya mana gafara.
Amin.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.